Zalla ɗin can. Yana cewa shi abin da isa ke yadda da hadisai ba. Ta yaya a cikin hadisan nan, a cikin Musulun gashi an faɗi makomar iyayen shugaba, a cikin Bukari kuma gashi an faɗi cewa ta shayar da kare ruwa ta bani Isra'ila ba fata tuba ba, amma ta tafi aljanna. To wai abin nan wanne ne na ɗauka kenan? Na ce to ashe mu yanzu alhamdulillah mutanen ma su daina tsayawa raddi a wajen maulidi, a tafi abin da ake kawai na yaɗa soyayya.
Gaskiya ne.
Ga zindiki ya yi wani abu wanda dole in kai mai hankali ne in ka kalli abin nan ka ce abin nan fa akwai abu na lallai munafukai sun shiga musulunci.
Gaskiya ne.
Ba ma zargin Imamu Bukhari, ba ma zargin Imamu Muslim, amma lallai akwai wani rubutu wannan kai a hankalce in an faɗi wancan abin da wannan abin akwai abin kalla a gurin mai hankali. To saboda haka madalla da zuwan waɗancan mutane su ɗauke mana waɗanda suke damu mu da haushi, mu kuma mu ci gaba da yaɗa soyayya. Saboda haka nake cewa da su Sharif, bana mu tafi akan yaɗa soyayya, mu daina ma tsayawa mai da martani, su je su ci gaba da ba waɗancan mutanen zindiƙan amsa, ba fa dan muna son su ba. Amma sun ɗauke mana wani abu da za mu shagalta da shi na kai duka, mu kuma mu ci gaba da yaɗa soyayya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah.
To Malam Aminu, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. To daga Horwiya daga nan ko? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To jama'a, kuna ganin isari irin na sufaye, wanda daman Allah ne a gabansu, manzon Allah ne a gabansu. Ina cewa na tsaya yana sai na yi irin wannan girmamawa ce, domin muna shiga cikin jama'a nesa da kusa. A cikin sufayen ma ba kowa ne ya kasuwancin fiyo ba. Ka ce kai kake gabatar da abun nan shekaru aru aru tale tale, ka ce wani ya fara, wannan isari kenan. Allah saka masa da alheri. To tunda ya ce sai ce, to sai in ce din da izininsa. A me mana Muhammadi ya ce za a ta wuya cewa an rawaita cewa shi walidin manzan Allah sunansa Abdullahi, cewa ya yi bacci a wani dare a kwazazzaban Makka, sai a cikin baccinsa sai ya ga wasu sarƙoƙi suna fita a gare shi guda huɗu farare sal. Waɗannan ainihin sarƙoƙi farare, ɗaya sarƙar sai ya ganta a gabas, alama cewa annabi zai ci gabas da yamma kenan, shine mai tutar malakoci. Ɗaya tutar a yammacin duniya, ɗaya kuma ta tunkare wato da sama, wato ta tunkare da rufin sama. Ɗaya kuma bishiyar wato ita wannan ainihin sarƙa ta zama bishiya ko ya lublub, ga haske yana fita daga cikin kowane ganye daga ciki. A cikin mafarkin aka nuna wa mahaifin manzo Allah wannan bishiya, ahalin sama da ƙasa, mutum da aljan da mala'iku sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye sai yake tambayan masu fassarar mafarki wanda suke tabirin mafarki, sai suka ce idan fassarar mafarkinka ta gaskata, to lallai wanda zai fito daga cikin tsatsanka wanda halittun sammai da ƙasai za su yi imani da shi ne, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Abinda masu fassarar mafarki sai gaya wa madaracin manzon Allah kenan. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya ciro wannan haske na sayyidina Rasulullah, tunda shi manzon Allah haske ne, asalin haske Allah. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره محمد رسول الله. Shine qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Shine shi Allah yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asla bil ladina arsalu. Fa awwalu khalqillah nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzon Allah. To saboda haka wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ciro wannan haske na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya motsa zuciyar Sayyidi Abdullahi yardajjan Allah nan, wanda shine farkon ma dan aljannan ma dan cewa zuciyarsa ya yi aure. Bayan kwan mataye kyawa tsala tsala san kowa ɗin wanda ya rasa sun nemi aure su kyawawa, har ya inganta ma suna zubar masa da kuɗi, ma'ana suna ba su kyawawa waye kuɗaɗe maƙudan dukiya. Akwai wata Bayahudiya ta san Attaura, ta san siffar manzon Allah ciki da waje. Abun mamaki, wannan Bayahudiya sunan ta faɗi ma ita ma a cikin tarihi ta ga kyawun manzon Allah a jikin Abdullahi. Saboda haka sai take cewa, kai zo ka afka da ni, ka yi lalata da ni, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi. Shi ko kissar fansar mahaifin manzon Allah da raƙumi 100, kissar ta ishe mu zama na musamman. To amma dai a rayi halin Allah ya kuɓutar da mahaifin manzon Allah da wata rantsuwa da Abdul Muttalib yayi, sai da aka kawo raƙuma 100 aka fanshi mahaifin manzon Allah. To amma saboda girman hasken annabi, aikin kakansa ma Abdul Muttalib, Allah ya tabbatar da diyar rai a yanzu raƙumi 100 ne. To Abdul Muttalib ne ya fara aikin wannan aikin. To saboda haka ita wannan Bayahudiya ta ce mahaifin manzon Allah ya zo ya afka kanta ya lalata, za ta ba shi raƙumi 100. Ya ce a a aidan aikata haram gara na mutu, halal wato bata halatta, wannan haram bata halatta gare ni ba, aikata lalata bata halatta gare ni ba, zan ci gaba ballantana in bayyanar da aikata haramun, ko zan ci gaba da nemo halacci aure na halali, saboda shi manzon Allah aure ne ya haife shi. Tadawwar fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nas karman muqaddasa wa ja'a bi amri Allah yad'u mubashiran, inji shi Ibrahim. Saboda haka ya ce ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, to yaya wannan al'amari na da yake nema na da shi? Saboda haka Abdullahi ana nan ana kwana a tashi, ya ce da mahaifiyarsa Sayyida Fadima, domin mahaifiyar Abdullah ɗan Abdulmutallib sunanta Fadima, mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima, yar manzo Allah sunanta Fadima. Fawaɗin ɗin suna da dama. To ala halin da ya ce ki nema min aure a ya ma'abociyar dangi da daraja da matsayi maɗaukaki, ta ce to Allah ya maka albarka. Shine translating ɗin wannan kalmar. A soyayya ta da neman albarka su tabbata gare ka ya kai ɗana. Ita Fadima kakar manzon Allah ta duba 'ya'yan Larabawa a dangi na Qurayshawa wanda suke raye, ba wadda ta ƙayatar da ita sai da Amina, amintacciyar nan ta Allah, ko makiya suna so ko ba sa so, sunanta amintacciya. Ita sai da Amina 'yar Wahab. Aka yi wannan aure kuma a cikin watan Rajab aka yi wannan aure, aka ɗau ciki da Sayyidina Rasulullah shugaban farko da ƙarshe. An karɓi hadisi daga Sahal ɗan Abdullahi at-Tustari yana cewa yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ɗaukan cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sayyida Amina a dare ne na Rajab, kuma daren Juma'a kenan, Allah ya umarci Ridwanu mala'ikan aljanna ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira yayi kira a sama da ƙasa, mala'ika ne, yana cewa ku saurara, haƙiƙa wannan haske abin ɓoyewa abin taskacewa a cikin daren nan wanda annabi mai shirya yake ciki a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, kuma a cikin mahaifiyarsa ne halittarsa za ta cika, zai fito zuwa ga mutane yana mai bishara yana mai gargaɗi. An karɓi hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa an yi kira a sama da ƙasa, da faɗin sama da faɗin ƙasa duka an yi kira da ana cewa ku saurara, haƙiƙa hasken nan ɓoyayye wanda ma'aikin Allah Muhammadu Rasulullah yake ciki a cikin daren nan ya tabbata cikin Sayyida Amina. Kai, aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina, aljanna ta tabbata, shine duba din, duba sunan aljanna ne ai.
Aljanna ta tabbata gare ta. Sai aka wayi gari gumakan duniya duk sun kikkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da wahala, sai ƙasa ta ɗau kore abubuwa na amfanin gona da bishiyoyi masu 'ya'ya suka ɗau 'ya'ya, arziki ya zo musu ta kowane ɓangare, da kansu suka sanya wannan shekara shekarar buɗi da walwala, saboda a shekara aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓi hadisi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace ya kasance daga cikin alamar ɗaukan cikin Sayyida Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ta furici. Dabba ta kalli dabba, wato tinkiya ta kalli tinkiya, akuya ta kalli akuya, saniya ta kalli saniya, sai rantse ce ke ina rantse miki da Allah an ɗau ciki da shugaban halitta, kuma na rantse miki da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Ba wani gado daga cikin gadajen masu mulki super powers na wannan lokaci sai da wannan gado ya wayi gari ya karye, saboda mai guri ya zo ne mai tabarma dole naɗe kayansa. Sai gashi ainihin dabbobin daji na gabas si yamma, na yamma si gabas, na arewa si kudu, na kudu si arewa, suna bishara cewa an ɗau ciki da manzon Allah. Haka nan halittun cikin ruwa suna bishara da juna cewa an ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta mallan, ina neman afuwa ɗaya nan za mu taka dan sa albarka a ciki, a mana afuwa saboda mun yi alkawari a wani guraren da za mu je can, kar aka saba musu alkawarin su. Ai mana afuwa, muna neman afuwa kan mu kasa ya sayyidi. Yawa, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من أفوى، من أفوى.